Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji yadda China ta yi ruwan bama-bamai a gefen Taiwan sakamakon atisayen da take gudanarwa wanda ta kira shi da suna Justice Mission 2025. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku rahoton cewa China za ta gudanar da wannan atisayen. A safiyar yau da safe kuma China ta fara wannan atisayen na soja a gefen tsibirin Taiwan, inda ta dinga harba rokoki da makamai masu linzami na gaske a cikin atisayen nata da ta kira Justice Mission 2025. Rundunar sojojin China ta bayyana cewa ta tura manyan jiragen ruwa na yaƙi, jiragen sama masu ɗaukar bama-bamai da sauran rundunonin ƙasa, ruwa da kuma na sama a wannan atisayen da Beijing ta ce yana nufin yin gargaɗi ga ƙungiyoyi da ke neman ɓallewar Taiwan da kuma ƙasashen waje da ke tsoma baki kan yankin. Hukumomin tsaron Taiwan sun ce an harba rokoki guda bakwai zuwa wasu yankunan teku da China ta killace domin atisayen, sannan wasu daga cikin waɗannan wuraren suna cikin abin da Taiwan ke ɗauka a matsayin ruwan yankinta, wanda ke da nisan kilomita 22 daga gaɓar tekun tsibirin. Wannan atisayen ya ɗauki kusan awanni 10 ana ruwan bama-bamai, harba makamai masu linzami da kuma tashin jiragen yaƙi a sararin samaniya. Sannan da atisayen yaƙi da jiragen ruwa a ƙarƙashin teku da kuma kwaikwayon kulle manyan tashoshin jiragen ruwa na Taiwan. China ta bayyana cewa atisayen za su gudana ne a yankuna biyar na teku da sararin samaniya da ke kewaye da Taiwan, wanda a yanzu sakamakon wannan atisayen aka soke jirage sama da guda 80 na cikin gida tsakanin China da kuma Taiwan. Sannan fiye da jiragen sama guda 300 an yi musu gargaɗi kada su biyo ta sararin samaniyar gurin, ko dai su canza hanya ko kuma su dakatar da tafiyar tasu har sai an gama atisayen. Haka kuma hukumar sufurin jiragen sama ta Taiwan ta ce ita ma ta ba da umarnin jiragen ƙasar kan wanda ya tashi. Hakan ya faru ne sakamakon wannan atisayen na harbe-harben makamai da China ke yi. Sannan jaridar gwamnatin China, wato China Daily, ta bayyana atisayen a matsayin martani kai tsaye ga sayar da makamai na dala biliyan 11.1 da Amurka ta yi wa Taiwan, mafi girma a tarihin hulɗar ƙasashen biyu. Mai magana da yawun ma'aikatar wajen China, Lin Jian, ya ce wannan mataki hukunci ne da gargaɗi ga masu neman ɓallewar Taiwan ta hanyar tara mata makamai, kuma ya zama dole ne domin kare cikakken ikon China. China na ɗaukar Taiwan a matsayin wani ɓangare na ƙasarta, kuma ta sha yin barazanar ƙwace tsibirin da ƙarfi idan buƙata ta kama. Sannan masana sun bayyana cewa wannan atisayen shine na shida amma mafi girma da China ta gudanar a kusa da Taiwan tun bayan ziyarar tsohuwar shugabar majalisar Amurka Nancy Pelosi a shekarar 2022. Wani masani kan harkokin siyasa, William Yang, ya ce babban burin atisayen shine hana Taiwan samun taimako daga ƙawayenta kamar Amurka da Japan idan rikici ya ɓarke. Sannan wani wakilin Al Jazeera a Beijing ya bayyana cewa China ta gwada kulle Taiwan gaba ɗaya daga duniya ta hanyar mamaye hanyoyin ruwa masu muhimmanci kamar mashigin Bashi da kuma mashigin Miyako. Waɗannan hanyoyi ne da Taiwan ke amfani da su wajen shigo da makamai, makamashi da kuma kayayyakin amfani. A ɓangaren Taiwan kuma, rundunar tsaron tsibirin na cikin shirin ko ta kwana, sannan sun tura jiragen yaƙi domin sa ido da kuma martani cikin gaggawa. Masu sharhi sun yi gargaɗin cewa yayin da wannan atisayen ke ƙara tsananta, yiwuwar ɓarkewa da asalin yaƙi na ƙara kusantowa. A wata sanarwa da rundunar sojojin China ta fitar, ta bayyana wani hoton talla mai taken "Gudumar Adalci, rufe tashoshi, yanke hanyoyi", wanda hakan ke nuna za a kai hari kan tashoshin jiragen ruwa na Keelung a arewa da kuma Kaohsiung a kudancin Taiwan. A yanzu dai wannan atisayi na Justice Mission 2025 yana nuna yadda tashin hankali ke ƙara tsananta a mashigin Taiwan. Duk da cewa China na cewa atisayi ne kawai, amma masana da ƙasashen duniya na kallon lamarin a matsayin gargaɗi mai ƙarfi wanda ka iya jefa yankin cikin rikici na gaske idan ba a samu sassauci da kuma tattaunawa ba. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin kuna ganin wannan atisayen na Justice Mission 2025 gargaɗi ne kawai ko shiri ne na ainihin yaƙi a Taiwan? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.